Waɗansu 'yan mata 'yan ƙunan bakin wake 'yan ƙasar shekaru 15 sun sake wani kai sabon hari a ƙauyen Kalagari kusa da garin Kolofata, anda suka ɗauki aniyan kutsawa cikin masallacin garin. 'Yan ƙato da gora suka hana musu sakat, nan take suka kwance jigidan da suka yi ɗamara da shi. Sun aika mutane huɗu kiyoma, cikinsu akwai dakarun tsaron ƙasar Jamhuriyar Kamaru guda biyu. Su ma 'yan ƙunan bakin waken sun sheƙa barzau. An jikkata al'umma da dama a wajen wannan harin. Yanzu dai ana ba wanda suka jikkatan kulawa ta musamman a asibitin garin Kolofata. Wannan lamari da ya ɗaure wa jama'an ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru kai, musamman ma a lokacin da dakarun tsaro na ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru suke ikirarin cin nasara akan maharan Boko Haram. Malam Bukar ɗan garin Kalagarin ne, ga abin da ya faɗa mini a lokacin da muke hira da shi.
Mu dai wannan lamari kan ya fi ƙarfin mu, amma muna ganin ga jama'a mu duk sun mutu, kuma ba mu da aikin yi, ba mu da komai. Yanzu dai gwamnati ta shigo ta kama na ɗauki ta maza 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 a garin mu, in ba haka ba mu duk za mu gudu. Wallahi wallahi mun gaji. Shugaban ƙasar mu nan yanda yake cewa yana yaƙi da 'yan Boko Haram nan, to mu ba ma ganin yaƙi fa, gashi yanzu sun zo za su kashe mu.
Ko da a ƙarshen makon nan ma wani sifeton 'yan sanda na garin Dabanga ya rasu a babban asibitin garin Marwa sanadiyar kubucewa da ya yi a hannun maharan Boko Haram, inda gwamnan jihar Midjiyawa Bakari. Na nemi in ji bakin gwamnan, abin ya ci tura. A 'yan kwanakin nan dai masu tayar da kayan bayan sun zafafa kai har-haren su a ƙasar ta Jamhuriyar Kamaru, tunda 'ya'yan jam'iyyar RDPC ko CPDM na ƙasar na gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar suke kira ga shugaba Biya da ya kaɗa takararsa a zaɓen da za a gudanar na shekara na 2018. Na tambayi Alhaji Rilwanu Sharubutu a matsayinsa na kusa kwakwalwan jam'iyyar RDPC ko CPDM din mai mulkin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, ko me yasa suke kira ga shugaba Biya da ya sake kaɗa takarar nasa bayan gashi ƙasar na fama da maharan Boko Haram, maimakon a karkata hankula zuwa gamawa da maharan Boko Haram?
Na farko dai zan gaya maka cewa muna cikin zaman lafiya. Ƙasan Kamaru a cikin Afirka nan gabaki ɗaya ba ƙasa wanda yake zaune lafiya kamar Kamaru. Kuma saboda shugaban ƙasan mu Paul Biya ya iya mulki, ya san kuma ƙasan nan, kuma yana da haƙuri. Dukkan gabaki ɗayan jamhuriyar North ɗin gabaki ɗaya suna bayan shugaban ƙasa. Saboda haka kaga cewa su ma suna so ya tsaya, mu ma muna so ya tsaya, ko ina ana so ya tsaya saboda zaman lafiya, saboda aikukunan da yake wa ƙasa. Ka san yaƙi da wanda baka ganin shi yana da wuya, yana da matukan wuya. To amma duk da haka muna gamawa da su. In ka lura zaka gani sun yi sanyi banda kwana biyu nan da suka sake tashi. Yanzu kuma mun gane system ɗin da suka so mai, saboda suna turo yara ne ƙanana, suna turo kuma 'yan mata su zo kamar masu bara, su zo sai su zo da abin da ya zo ya fashe. To amma mun gane wannan dabara, duk da haka za mu yi maganin su kadan Allah ya yarda.
Muhammad Awal Garba, Muryar Amurka, daga ƙasar Kamaru.